Wato ina so ku saurari wannan saƙon nawa da kunnen basira, sannan ku yada wannan saƙon ko zai ma 'yan uwa musulmi amfani. Yau na wayi gari da saƙon wasu a social media, ba ni da tabbacinsa, game da mutuwan ɗaya daga cikin wato wa'inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a cikin dattawan nan guda biyu da aka ta haska bidiyonsu. A gefe guda kuma akwai janar na sojoji, ritaya janar, da shi da matarsa suna hannun 'yan bindiga, sun yi kidnapping ɗinsu, wanda har yanzu ba a san ina aka dosa ba, bare a san mataki da za a ɗauka. Idan kuka kalli wa'innan mutanen guda biyu, ɗaya daga cikinsu na samu labarin jagora ne na Izala kuma malami ne. Ɗaya daga cikinsu ɗan siyasa ne. Kaga biyu kenan. Wannan da ya rasu, wanda aka ce ya mutu, shi ne malamin. Yanzu mutum da ya rage wanda yake ɗan siyasa, wanda na san kun saurari jawabansu da bidiyoyinsu duk kun ji. Shi kuma wannan janar ne, da shi da matansa, ritaya janar ne. Yau ga shi yana hannun 'yan ta'adda kuma suna demanding ransom domin a kuɓutar da shi da ransa da lafiyarsa. Kun san darasin da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan? No matter how, ba ina hukunta daidan su ko kuskuren su ba. Wannan shi yake nuna mana matakin da za mu ci gaba da samun kanmu idan har kowa a matsayinsa bai yi abin da ya dace ba. A matsayinka na malami, wata rana kana iya tsintan kanka a cikin irin wannan yanayin. Idan har baka ba da gudunmawa a ɓangaren malantanka ba domin ganin ka yi gaskiya, ka kuma taimaki gaskiya, ka yi ƙoƙarin wajen kawo sauyi mai kyau ta hanyar faɗin gaskiyar da Allah ya ce ka faɗa. Allah Subhanahu wa ta'ala na cewa ku faɗi gaskiya, wala taktumunahu, kar ku yadda wato ainihin ɓoye gaskiya. Kuma Allah ya sake cewa la talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a hirɗinku, daidai da wasa, kar ku yadda ku ɓoye gaskiya ko kuma ku cuɗanya tsakanin gaskiya da ƙarya, ku ɓoye gaskiya alhali kuna sane. Idan kana soja, kar ka manta wata rana za ka yi ritaya irin yadda wannan mutumin ya ritaya. Wataƙila yana da damammakin da ya kamata ya cimmawa ko ya yi amfani da su a lokacin da yake wannan matsayi, bai yi amfani da su ba. Kuma na tabbata a sadda yake cikin hannun 'yan ta'adda, zai ta lissafin irin damammakin da yake da su da ya kamata ya ba da gudunmawa domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, bai ba. A yanzu shi ma wannan matsalar da take samun mutanen ƙauye da ba su ji ba su gani ba, shi ma yau ta afka masa. Wancan ɗan siyasa ne wanda ya rage ba a kashe shi ba. Wanda yake nuna mana cewa a matsayinka na ɗan siyasa, kana siyasa ko kana goyon bayan kowace irin jam'iyya ce, ta adawa ce ko ta mai mulki ce ko ta wani iri ne, idan baka yi amfani da siyasa ka hanyar da ya dace wajen taimakon ƙasa ba da magance duk wani matsalan da yake damun ƙasa ba, kake ganin ka fifita maslahar ka akan maslahar duk al'umma, to wata rana zaka iya samun kanka a irin wannan halin da wannan ɗan siyasan shi ma ya samu kansa. To kaga dukkaninmu nan dama waɗanda suke iya faɗa a ji a ƙasan nan daga malamai ne, sai 'yan siyasa, sai wa, sai jami'an tsaron da ake amfani da su. Daga ƙarshe sai ka zo ka ce sarakuna. Ka gaya min wanda ba a ci mutuncinsa ba a wannan ƙasa. Ba mu manta abin da aka wa Sarkin Gobir ba. To za ka iya fahimtar cewa dukkaninmu jarabawa na yawo a kanmu ne sakamakon kowane ɓangare bai sauke amanar da Allah ya bashi ba wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar. Kowane ɓangare yana cin amanar da Allah ya bashi. A ɓangaren malamai ana samun malaman da suke cin amanar da Allah ya ba su game da gaskiyar da ya kamata su faɗa don lamuran nan su daidaita.
Ana samun 'yan siyasan da suna cin amanar matsayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su game da halin da ake ciki wajen kawo kyakkyawan sauyi. Ana samun jami'an tsaron da suna cin amanar aikin da aka ba su na aikin tsaro domin ƙoƙarin ganin sun kawo sauyi mai kyau a cikin wannan al'umma. To kar ka manta, daga malami har ɗan siyasa har jami'in tsaro, duk wanda yake kan wani mataki da dama da Allah ya bashi bai abin da ya dace ba, to ka sani akwai ranar da damar za ta kubce, kuma za ka yi da ka sani kamar yadda wa'innan suke yin da sun sani. Shi kanshi wannan mutumin ɗan siyasan da ya rage da ba a kashe shi ba, wanda su biyu ne, wancan malamin shi Allah ya mai rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Mun ga bidiyonsa a lokacin da ya yadu, a inda bidiyon a wannan bidiyon ya kamata a ce lokacin da yake wa'innan maganganun yana tada jijiyar wuya, ina ma da a ce yana tattaunawa ne game da matsalar tsaro da yadda ya kamata gwamnati mai ci a yanzu ta yi abin da ya dace. Amma hankalin shi bai kai nan ba, bai ɗauki wannan a cikin abubuwa masu muhimmanci ba. Sai gashi tsaron daidai matsalar tsaron da yake cin rayukan mutane yau ga ta nan ta afka kansa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Masu magana suna cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asa'ata. Al'amuran mu ba za su taɓa daidaita ba har sai an wayi gari mun yi wa kanmu nasiha, mun faɗa ma wanda ya daidai ya yi daidai, wanda kuma ya yi kuskure ya yi kuskure. Mu ce ma wanda ya daidai ya yi daidai, wanda ya ba daidai ba ka yi ba daidai ba. Sannan al'amuranmu za su daidaita. Koran da aka wayi gari muka iya fayyace abubuwa irin wannan, to a ranar muke sa ran za mu iya samun kyakkyawan makoma. Haka aka samu a shekarun baya lokacin PDP, akwai shugaban jam'iyyar PDP, shi ma irin hakan ta faru da shi, Ahmad Gulak. Ƙarshe su wasa kashe shi, 'yan IPOB ne a kudancin Najeriya. Me kake tsammani lokacin da suke mulki da sun ba da gudunmawa wajen kawo ƙarshen tsaro, da hakan bata faru da su watakila? Akwai irin su tsohon shugaban rundunar soji na ƙasar nan, ko dai Alex Badeh ake ce mishi, ku yi haƙuri in na faɗi sunan daidai ko aka san haka, amma na san wasu za su fahimta, wanda yake shugaba ne a mulkin Jonathan. Su ma a lokacin da suka yi riƙon sakanyan kashi game da tsaro, lokacin da aka wayi gari ba gwamnati a hannunsu, shi ma 'yan ta'addan dai da suka bar su suna abin da suka ga dama suka bi su suka kashe shi, wanda baya duniyan nan. To na rantse muku da Allah, Allah baya saba alƙawari, kuma Allah bai zalunce mu ba, mu muka zalunci kanmu. Kuma Allah ta'ala a shirye yake gyara mana lamuranmu in a shirye muke mu yi aikin da za mu yi gyaran dan Allah ya kawo gyaran. Wallahi in dai ba mu shirya ba, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai sauya sunnarsa ba saboda mu. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Da haka ba za ka samu sauyi a sunnar Allah ba. Allah ya tsara rayuwar nan zai tafi ne cikin gwagwarmaya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk abin da za mu yi mu jajirce. Annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka wala ta'jaz wasta'in billah wala ta'jaz. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kayi kwadayin abin da zai amfane ka, ka nemi taimakon Allah, kar ka sake kai saranda. Allah ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Amma na rantse muku da Allah, irin wannan cin amana da muke wa junanmu, muna kallon abu yana tafiya ba daidai ba saboda an ba mu kuɗi, mu fito mu wanke abin. Mun fi kowa shiga rashin tsaro, mun fi kowa taɓarɓarewan zama jahilai, yawan jahilai, mun fi kowa yawan mabarata, mun fi kowa yawan matalauta, dukkaninmu mun fi kowa duk abin da aka lissafa negative za ka samu mun fi kowa. Amma mun muka fi kowa bambaɗanci da ƙarya da faɗin abin da bai faru ba domin a ba mu kuɗi mu kare gwamnati, bayan alhaki ne mu gaya wa gwamnatin abin da ya dace ta yi abin da ya dace. Da haka lalacewan gwamnati da sakainan kashinta ba laifinta ba ne ita kadai, ka ma iya cewa ba ta da laifi mai yawa, face laifin mu da muke zuwa mu faɗi abin da ba haka ba, kuma mu da ba mu yaƙi wawayen cikinmu domin ganin an kawo ƙarshen abin da ke damun mu ba.
Sam har yanzu ba a kama hanyar da za a iya cimma kawo ƙarshen wannan musiba a arewa, sai in Allah ya so ya ga dama ya tada wasu from nowhere sai abin da ya dace dangane an kawo gyara. Ka sani, idan Allah ya tashi kawo gyara, idan baka daga cikin wa'inda suke bada gudunmuwa a samu aminci a wannan ƙasan, a samu shugabanci na gari a wannan ƙasan, kana daga cikin data boys, data boys da ake ɗaukan da kuɗin data, ake ɗaukan kuɗaɗe a baka dan kai rashin gaskiya, ka faɗa abin da ba daidai ba dan ka samu shiga wajen gwamnati. Ran da Allah ya tashi gyara, to ka sani kai za a gyara. Wannan shine saƙon namu. Muna fata Allah Subhanahu wataala, duk wanda yake hannun 'yan ta'adda, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya amintar da su, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu dama yadda za mu kawo ƙarshen wannan fitina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.